لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke a cikin duniyan nan, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma muna jaddada yi muku mara balale a wannan shiri namu na Don Matasa. Kamar yadda ya gabata a zaurukan da suka wuce, mun gayyato ɗaya daga cikin baƙinmu wanda shine Malam Ibrahim Imam. Har ila yau mun sake gayyato shi wannan baƙo namu domin ci gaba da yi mana bayanai da kuma ba mu shawarwari akan wato wannan maudu'i mai mahimmanci na ainihin wato rayuwar matasa. Malam Ibrahim Imam, muna jaddada maka mara balale zuwa zauren Wisal Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan ba mu manta ba, masu kallon mu, a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata mun tattauna al'amura masu mahimmanci waɗanda suka shafi rayuwar matasa, kama daga yadda ya kamata a ce an tarbiyyanci matashi tun daga farkon rayuwar shi, da yadda ya kamata a ce iyaye sun kula da shi, da kuma mahimmancin matashi a cikin al'umma, da ainihin wato irin gudunmawa da matasa sukan bayar ko kuma za su iya bayarwa wurin kawo ci gaban al'umma da kuma gyaranta. A yau ma za mu ci gaba da tattauna irin waɗannan wato al'amura, wanda a yau babban maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine magana a kan ilimin zamani da kuma tasirin shi ga rayuwar matashi. Kamar yadda muka sani, muna cikin wani irin zamani ne da ake tunƙaho da abin da ya shafi ilimi na zamani da ci gaba na abin da ya shafi technology, kimiyya da fasaha kenan, da kuma sauran al'amura ma na ci gaban rayuwa. Saboda haka, Malam Ibrahim, ba mu san wani irin tsokaci za ka yi ba akan abin da ya shafi ilimin zamani da kuma tasirin shi ga tarbiyyar matasanmu na musulmai a wannan zamani da muke ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Masu sauraron mu da kuma kallon mu a cikin wannan tasha ta Wisal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Cikin lallai abin da ya shafi ilimi na zamani da kuma tasirinsa ga rayuwar samari, babu makawa cewa wato addinin Musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi akan harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addini ne wanda yake da siffa ta cika, sannan kuma addini ne wanda yake da siffa ta tafiya da kowane irin yanayi da kuma kowane irin zamani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wato cewa kwanaki ne wato da suke wato bin juna, sukan je su dawo. Kan ce tarihi ya kama maimaita kansa. To hakikata mun samu kanmu a cikin irin wani yanayi na an samu canji a cikin duniya, canji ta ɓangare na da ya shafi rayuwa, canji da ya shafi zamantakewa, canji da ya shafi mu'amala, canji da ya shafi tsari na ilimi gaba ɗayansa ba. Wanda wannan ilimi na zamani wato ana iya cewa wani ilimi ne wanda yake ƙila sabo. Ana iya kiran shi sabo kasantuwar bako ne a wajen wasu mutane da yawa, inda wasu al'ummomi da yawa ma sun ƙi shi farkon shiga shi. Duk da yake mun koma, wato muka bi tsari na addinin Musulunci, dukkanin wani abu da zamani zai zo da shi, to addinin Musulunci yakan kalli wannan abin ta fuskoki da yawa. Idan ya zama wannan abin yana da amfani, ba yi da cutarwa wato ga al'umma da kuma aƙida ta wanda yake musulmi, to addinin Musulunci baya ƙiyayya, baya adawa, baya ja da irin wannan tsari. Amma idan abin da ya zo ya ci karo da manufofi na addinin Musulunci, ya ci karo da manufofi na rayuwar musulmi, zai iya cin karo da aƙidar su, to irin wannan abin addinin Musulunci a cikin ma'auninsa yakan iya kore shi. Don haka akan tantance a ɗauki abu mai kyau a ajiye mara kyau.
Shi ne abin da ake lura da maslaha kenan.
Yawa, Shine abin da ake amfani, Malamai suke cewa maslaha da mafsada.
mafsada.
Wanda ana cewa abin nan, wato asalin jalbul masalihi muqaddamun ala dar'i al mafasid, cewa wato jawo dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, ko cewa wato idan ya zama akwai cuta akwai maslaha, to tunkuɗe wannan cuta ɗin shine wato abin da aka fi nema akan a jawo maslaha da take da wato asalin cuta.
Ma'ana idan abu biyu suka haɗu, akwai amfani akwai kuma ɓarna.
Akwai barna.
Wato akan gabatar da tunkuɗe ita wannan ɓarnar.
To a nan akan gabatar da tunkuɗe Barna ɗin a tabbatar da amfani. To shi ilimin zamani ɗin nan, idan muka kalle shi ta fuskoki da yawa, wato yana da amfani, yana da cuta. Amma duka yana komawa ne ga wasu abubuwa. Misali, kama daga shi wanda yake neman ilimin da kuma abin da shi ilimin ya zo da shi. Misali, ba dukkanin wannan ilimin muka ba ne na zamani zaka ce suna da cutarwa in ka kalle su. Sai dai kawai hanyoyin isar da shi shine yake iya kunsar wata cuta. Misali, yanzu babu wanda ya ki cewa don yana rashin lafiya ya tashi ya je nemi likita. A Musulunci babu hani akan wannan, domin akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi jan hankali akan haka: tadawau ya ibadallah, fa inna Allaha ma anzala da'an illa anzala lahu shifa'an ko dawa'an. Cewa ku bayan Allah, ku nemi wato waraka ta hanyar magunguna, domin babu wata cuta da Allah maɗaukakin sarki zai saukar face sai ya saukar mata da magani. To kaga wannan yana nuna mana cewa lallai akwai hanyar neman waraka.
Da gaske.
Hakanan abin da ya shafi wato ilimi na kimiyya da fasaha.
kimiyya
Misali, yanzu muka ɗauki ƙaramin misali, wannan wato shiri da ake gabatarwa irin na tashoshin nan. Yanzu mutum yana zaune cikin ɗakin shi, za a iya karantar da shi Alƙur'ani, za a karantar da shi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a nuna mishi Ka'aba, za a nuna mishi Madina, za a nuna mishi yadda ake ziyara, zai ga yan uwan shi musulmi a wasu, hatta ibadar da ake komai, ana zaune ana cikin aikin haji, kuna ganin tsayuwan Arfa da sauransu.
Koya masa sallah.
Wannan duk ba komai ya kawo shi ba illa ilimi na kimiyya. Sai a ce Musulunci ya ki wannan?
Gaskiya ne, tun daga shi kimiyyar yanzu an kuma ana isar da addinin Musulunci.
Yanzu an koma da ita ake amfani wajen isar da addinin Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi ilimi da ya zo, ilimin zamani, hakikatan yana da amfaninsa, yana da kuma barnarsa. Kuma kamar yadda na faɗa, barnar ta dangana da shi wanda zai karanta da kuma wanda zai isar masa da saƙon. Wani lokacin akan isar da saƙon ta wata irin hanya. Misali, abin da ya shafi aƙidar musulmi dangane da wasu abubuwa da suka shafi tsarin wato duniya ko tsarin halitta, yanda abubuwa suke gudana, fitar rana, faduwar rana, sararin samaniya da sauransu, saukar ruwa.
halitta, Misali, asalin halittar ɗan adam.
wannan Halittar ɗan adam. To in ka samu wasu in suka zo kamar maganar halittar ɗan adam a cikin irin wannan ilimi na zamani, sai su nuna ma cewa ai shi ɗan adam asalin shi wato ya mafarin shi daga wasu dabbobi ne, kuma ake samun ci gaba matakai matakai har ya zo ya samu wayewa ya kai wannan.
gaba,
To akwai waɗanda ake karantar da su akan ilimi haka, alhalin wannan ya ci karo da karantarwa ta addinin Musulunci, inda Allah maɗaukakin sarki yake tabbatar mana da cewa farkon abin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta na mutum shine Annabi Adam.
Adam, ƙwarai.
Wala qad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Saboda haka kaga wannan, da zaran an kawo ma mutum wannan, Kuma shi musulmi ne, aƙidarsa ya imani da Allah, ya imani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin littafinsa, ya san cewa wannan ya saba, ya ci karo da aƙida ta musulunci. Saboda haka kaga a nan sai ya ce to wannan abu fa ba daidai ba ne. Haka nan misali in ka ɗauki saukar da ruwan sama, Allah Maɗaukakin Sarki a dukkanin ayoyin da ya yi magana wajen abin da ya shafi ruwan sama, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa mun saukar da ruwa ne. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Irin waɗannan ayoyi da yawa. To nan sai wani ya zo ya ce ma ai ruwan nan daga sama ne ake samun wani tsari yanda wasu abubuwa za su faru ya tashi ya koma sama kuma da to sai kaga wannan bayani da Allah maɗaukakin yanda ya ce ma water cycle ya taso daga ƙasa zuwa sama da sauransu, wata nazariya ce, wato wani theory ne da wasu suka zauna suka yi suke ganin haka ne. Sai mu ce zalika mablaghuhum min al-ilm. Allah madaukakin sarki shi ya iyaka inda ilimin su ya kai kenan, sai su takaita.
Iya inda ilimin su ya
Amma shi Allah madaukakin sarki da ya halicce su, ya halicci ruwan, ya saukar da ruwan tun kafin ya halicce su, ga abin da ya bayyana mana. To kaga anan idan ilimin zamani ya zo da irin wannan, kaga ya ci karo da nan manufa ta addinin musulunci. To sai ya zama a nan mutum kaga sai ya yi taka tsantsan wajen rikan waɗannan abubuwa.
Ma'ana in na fahimce ka, shi wato musulmi kamata ya a ce yana wato tantance abin da yake ya ci karo sai ya ajiye shi.
da addinin musulunci
Duk abin da bai ci karo da addini ba, bai saba ma aƙida ta musulunci ba,
to wannan za a iya ɗauka a yi amfani da shi. Wani lokacin kuma ko da ya ci karo ɗin, akwai gyara da za ka mishi ka mayar da shi, wato ka juya shi ya koma ya zama inda zai yi ma musulunci amfani da al'umman musulmi.
Na'am, to alhamdulillah. To Malam Ibrahim, mun ji bayani akan ilimin zamani da kuma irin yadda ya kamata a ce musulmi ya yi mu'amala da shi. To a wannan zamani da muke ciki, idan muka lura za mu ga cewa yanzu hankulan al'ummu da yawa ya karkata sosai zuwa ga abin da ya shafi waɗannan ilmomi na kimiyya da fasaha na zamani. To a matsayin matasanmu na musulmai, tunda a shirin namu
muna
yin shi ne don matasa, taken shi ma kenan, ko ba haka bane? Yawa, to shi matashi musulmi ta yaya ya kamata a ce ya amfana da wannan ilimi na zamani a karan kanshi, kuma ya amfanar da addinin shi da kuma al'ummar shi?
Wato shi lokacin da mutum yake neman wani abu, farkon abin da ake nema ya samu tarbiyya ta zuciya. Da yawa za mu samu cewa al'umma, musamman al'ummanmu, za ka ga an ɗauki cewa ilimin shari'a wani ilimi ne da ya shafi rayuwar lahira, don haka ba a bashi muhimmanci, wanda duk da yake wannan ɗin kuskure ne, domin shi ne amfanin duniya da lahira. Sai aka ɗauki amfani da yake na duniya ne kawai aka gabatar. To shi wancan ilimi da ake gani ana iya amfani da shi na duniya ne, amma a cimma manufofi na lahira. Shine wato musamman yadda yanzu akalar mutane ta karkata zuwa ga ilimin zamani. Kamar yadda muka faɗa a baya, musulunci bai ƙi shi ba, sai dai kawai ya kamata shi wanda zai shiga wannan fanni na farko ya tsarkake zuciyarsa wajen abin da zai nema na wannan ilimi, sannan kuma da wace irin manufa ya shiga wannan ilimi, wane irin gudunmawa zai yi ma al'umma da wannan ilimi, wane irin gyara zai iya yi a shi karan kansa, sannan idan ya samu dama da zai yi gyara a wasu. To ganin cewa lallai da yawa mutane sun karkata zuwa ga wannan ilimomi, yanzu in ka tara yara a makaranta ko ta firamare ko ta secondary, kana ce musu menene abin da suke so su zama nan gaba, daga wanda zai ce ma zai zama likita, sai wanda zai ce zai zama injiniya, sai wanda zai ce zai zama direban jirgin sama. Kaɗan daga cikinsu ne za a ce ma wanda yake tunanin zai zama malami. Saboda me? Saboda rayuwar ta canja, ta zama kawai abin duniya ake nema. To kaga tun daga nan ake samun matsala, tun daga nan ake samun matsala. Sannan kuma dole ne su waɗannan yara ɗin su Samu tarbiyya, basis na addini mai ƙarfi tun daga ƙasa, yanda a lokacin da suka ci gaba suka fara karatu za su iya wato tasirantar da addini da fifita shi akan duk wani abu da ya saba da addini. Duk wani abu da za su
Ma'ana, in na fahimci kamar Ibrahim, kafin mai nisa, wato ya zama tun farkon fara karatun yaro abin da ya shafi ɓangaren ilimi na kimiyya da zamani, ya zama an cusa mai wata manufa.
Yawwa, manufa.
Ya zama ba wai kawai yana karatun ba ne saboda wani na duniya.
Dan neman wani abu na
Ya zama ko zai nemi duniyan, amma dai ya zama akwai wata manufa mai kyau wadda ya kamata a matsayin shi na musulmi yawwa, yana harinta.
na musulmi Ya yi ta. Domin damuwar da ake samu shine a lokacin da matashi ya fara kaiwa wannan mataki da wannan marhala, tun daga irin ilimin da yake nema, misali in ka shiga ɓangaren ilimin lauyanci, za a nuna mishi akwai wani tufafi da ya kamata ya saka saɓanin tufafinsa. To kaga tun daga nan an fara canja masa wasu abubuwa. Hakanan idan likitanci ne, yana tunanin ga wani tsari da ya kamata ya bi, wasu siffa irin na musulunci, musamman barin gemu da sauransu, sai kaga ana nuna mishi cewa ai da wannan ba dama ya nemi wannan ilimin. Kuma abin mamaki shine zaka ga akwai wasu ƙasashe din kuma su likitocin nasu da gemun kuma bai hana su neman ilimin ba, bai hana su aiki ba, bai hana su zama likitocin ba.
Ma'ana dan mutum yana da gemu wannan bai hana ya zama injiniya ko ya zama likita ko ya matuƙin jirgin sama.
To kaga dan mutum yana da gemu bai hana ya zama injiniya, bai hana ya zama likita, bai hana ya zama matuƙin jirgin sama. Kuma abin ba wai a tufafi yake ba.
Gaskiya ne.
Wani yana nan ba da irin wannan tufafin ba kuma zai shiga kuma zai yi fice. Yawanci masu karantar da su zaka samu su ba tilas sai suna lazumta da wannan ba. Saboda haka dole ya zama matashi yana da wata tarbiyya mai ƙarfi ta addinin musulunci, wanda wannan shine zai zama mishi kaman kariya, kaman wani garkuwa wanda zai tunkuɗe duk wani abu da zai iya shigo masa. Domin daga matakin jami'a ne za a fara canja masa tunani, za a fara karantar da shi wasu abubuwa ɗin. Misali, daga cikin abubuwan da ake sama mafi yawancin matasa, za a ce musu ita rayuwar jami'a rayuwa ce ta 'yanci. To kaga an fara rusa masa abin da yake da shi na manufa da ya shigo da ita. Za a ce ai duk abin da ya ga dama zai yi. Yakan samu gurɓatattu waɗanda suke da irin wannan manufofi ɗin. To kasantuwar cewa irin waɗannan fanninnika da yawa samarinmu ko matasanmu suna da ƙoƙari wajen neman su, wasu ma sukan tafi ƙasashe. To kaga yana da kyau tunda su suke da gogewa a cikin wannan, to su samu tarbiyya mai ƙarfi akan irin wannan abin da suke nema. Na farko, menene hadaf ɗinka na kana so ka zama likita? Akan wani dalili kake so ka zama likita?
Me manufan mutum?
Me manufarka? Misali, me manufarka na kana so ka zama injiniya? Kana so ka zama likita ne kawai saboda kaga mutane suna aiki a asibiti? Kana so ka zama likita ne saboda a'a, kana ganin cewa wato akwai wani gudunmawa da za ka iya bayarwa na jan hankalin mutane wasu abubuwa da suke faruwa, musamman kamar idan mutum ya zo cikawa a asibiti, kana likita kaga kuma cewa misali mutumin nan musulmi ne, kuma ko da ba musulmi ba ne kana ƙoƙarin ka ja hankalin shi zuwa ga musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina ce shine likita wanda babu likita kaman shi, ina ganin ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai ziyara wajen wani yaro ba Yahudi wanda yake wato mashi aiki, bai da lafiya, kwana biyu bai gan shi ba, aka ce bai da lafiya, ya je gaishe shi, ba musulmi ba ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga ya duba shi, ya duba lafiyarsa, sai ya bujuro masa da addinin musulunci, kuma ya lura cewa lallai yana cikin hali kila akwai alamun ba zai tashi ba. To kaga wannan yana daidai da likitan da zai shiga ya je duba mara lafiya ya ga halin da yake ciki.
Gadon asibiti, ƙwarai.
Sai ya bujuro mishi da musulunci. Yana nan kuma mahaifin shi na tare da shi, sai ya kalli mahaifin shi yana mai neman shawara a wajen shi. Sai mahaifin shi yake ce masa: "Ati Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam," ce kai biyayya ga Abul Qasim. Yaron ya umarce shi ya karɓi musulunci, wato yana da yanci, don haka sai ya karɓi musulunci a take.
Ma'ana ya umarce shi ya karɓi musulunci.
Yana karɓan musuluncin nan sai Allah ya ɗauki rayuwar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sai ya zama shine abin farin cikin sa, ya fito yana murna, yana cewa ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tserar da shi daga wuta ta dalili na. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manufa na wannan ziyarar da ya kai.
Kwarai, lalle kuma wannan kaga wani kyakkyawan misali ne ga likitoci suke asibitoci wanda wannan Wannan Malam Ibrahim ya sa Ka tuna min da wani abin takaici da yake faruwa wani lokaci a asibitocinmu, sai ka ga akasin haka ne yake faruwa.
To kaga ƙwarai da gaske, musamman likita. Likita zai zo.
Za ka ga waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke kan addini wanda ba na musulunci ba, sai ka ga sun mafi waɗanda suke musulmai kwaɗayin jawo marasa lafiya zuwa ga addinin su da nuna musu cewa ubangijinsu da suka yi imani da shi cewa shine zai warkar da su, shine yake tare da su.
Duka wannan yana To kaga abin da yasa na kawo wannan misalin, wannan yana ɗaya daga cikin cewa lallai wanda zai shiga wannan ilimi ya zama yana da manufa.
da sauransu. Manufa ƙwarai. Menene manufa? Ita take kawo
Yauwa, manufa ita ce za ta kawo wannan abubuwa ɗin. Sannan ka ɗauki wani ɓangare wanda shine ya fi wannan takaici, shine ɓangaren misali abin da ya shafi aihuwa da ɓangaren mata da kulawa da su. To wannan ya fi takaici inda za ka ga abubuwan da suke faruwa. Misali abin da ya shafi al'aura ta mace wacce mace musulma, hatta ga mace wacce ba musulma ba, wato haramun ne ta nuna wato tsaraicin ta gare ta. A faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce au nisa'ihinna, a wajen wasu malamai cewa abin da ake nufi nisa'ihinna ai almu'minat. To kaga gairul mu'minat yani la yajuz, bai halatta ma yasa abin nan ba. Amma abin takaici zaka samu namiji zai wuce waje, tunda su zaka samu ba addini ba ne da su, ba tarbiya ba ne da su. To a nan kaga lallai wanda take tunanin cewa ta shiga irin wannan fanni, musamman ita musulma ce, menene manufarta? Manufarta ta kare irin waɗannan abubuwa, ta kare mutuncin 'yan uwanta Mata musulmi, ta nuna cewa ga darajansu, ga yanda suke.
kare mutuncin uwanta mata musulmai.
In ba abu ya kai makura cewa ba yanda za a yi ba, domin akan samu hali na barura wanda za a kai makura, misali a samu halin an yi hatsari ga mace, misali ba wani dan uwanta, ba wata mace sai maza a wajen, yanda za a ɗauke ta za a mata sira, kaga wannan ya kama dole kenan sai an taka wani abu wanda yake na hani ne, amma saboda me? Saboda darura. To kaga wannan shi ma matsala ce da ake fuskantar ta. Shi yasa dole matashin da zai shiga duk kowane irin fanni ne, misali matashi yana so ya shiga fanni na wato engineering misali, ko irin wannan technology, akan me yake so ya karanta wannan abin nan? Misali zai taimaka ma al'ummar musulmi ne wajen isar da saƙo na addinin Allah, shine babban manufarsa. Ba a hana ya nemi duniya da shi ba. Allah ya ce wa bataghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Gaskiya.
Abinda Allah ya baka ka nemi lahira da shi, amma kakka manta da rabanka na duniya. Eh, tunda an san ilimi ne dama na duniya, amma kuma Wato alwasa'il laha hukmu al-ahkamul ghayat, cewa duk wani hanya, wato abin da ake manufa yana ɗaukan wannan hukuncin nasa.
ƙwarai da gaske.
Kana iya ɗaukan wannan abu ga asalin abin da aka yi dan shi, kai kuma sai ka canja masa manufa.
Sai ka canza mishi manufa, na'am.
To kaga sai a musuluntar da wannan abin. Misali wanda ya karanci irin wannan ilimi na sadarwa na zamani, yaya zai yi ya isar da saƙo na addinin Allah ta wannan ilimin? Ya zai yi ma musulunci hidima da gudunmawa? To wannan manufa tana da muhimmanci sosai dangane da abin da ya shafi wannan ilimi da ya zo mana na zamani. Saboda haka yana da kyau a samu manufa, ya zama yana da plan, yana da wato asalin hadaf, yana da target, menene abin da yake so ya cimma a cikin wannan abin da zai shiga.
Ƙwarai. Ai ina ga Malam Ibrahim, wani lokaci ma mujarradin ma a ga mutum musulmi mai riko da addini ya shiga irin wannan fannoni na kimiyya, shi kanshi yana isar da wani sako na musamman zuwa ga duniya cewa fa musulmi da wasu suke munana mai zato ko kuma suke zato cewa kamar shi mutum ne da yake ba ƙauye ko kuma wanda bai son ci gaba.
Yana isar da saƙo ƙwarai da gaske. Tunani ko zato ko wani abu. Ƙwarai da gaske. Haka ake gani.
To a ga musulmi ya samu ci gaba a irin wannan ɓangaren, shi kanshi wani sako ne da yake nuna cewa ba wannan zargin da ake ba haka bane.
Kuma a cikin Shi kanshi wannan wani saƙo ne wanda yake mai muhimmanci. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne wannan. To Allah ya samu dace.
Amin.
Malam Ibrahim, lokaci ya dan fara kawo mana jiki, amma kafin lokacin namu ya kare, wani lokaci so da yawa akan samu wato wani irin nau'i na wato sabanin fahimta tsakanin wasu bangarori guda biyu na matasa. Shine misali ɓangaren matasa waɗanda suka karkata zuwa ga karatun ilimi na addini, da kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren matasa waɗanda suka karkata zuwa abin da ya shafi karatu na kimiyya da fasaha. So wani lokaci idan aka haɗu, tunda Za ka iya samun misali mutum shi karatun addini yake, amma yana da abokanai waɗanda su kuma karatun zamani suke, ko kuma mutum yana karatun zamani ya zama yana da abokai wanda su kuma karatun addini suke. To wani lokaci sai kaga ana ɗan samun wato kaman saɓanin fahimta, wanda yana ganin kaman abin da wancan yake yi ba shi da wani muhimmanci, haka shi ma lokaci wancan yana ganin abin da ɗan uwan shi yake ba shi da muhimmanci. To a irin wannan misali, wace irin shawara za ka bayar zuwa ga 'yan uwanmu matasa zuwa ga abin da ya shafi buƙatar wakilci a kowane ɓangare na rayuwa? A mu fahimci cewa rayuwar nan fa dole sai an samu wakilci ta ko ta ina.
Na'am. Da farko dai muka koma, masu magana suna cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Na'am.
Mu sani cewa rayuwar nan kowa akwai Allah maɗaukakin sarki, kowa akwai wani baiwa da Allah ya masa.
Na'am.
Akwai mutumin da duk yanda ka yi da shi ba zai iya ɗaukan wani karatu ba. Akwai wanda duk yanda za ka kashe, misali wanda ya saba yana karantarwa, kamar mu masu karantarwa a makarantu.
Na'am.
Akwai yaron da za a kawo mashi makaranta, duk yanda ka yi ya fahimta ba zai fahimta ba. Ka buga, ka buga, ka buga, shi fahimtar shi kwata-kwata ba a nan take ba.
Na'am.
Amma da ka ba shi wani abu daban sai kaga kuma kwakwalwar shi ta kama Yawwa, kana kai shi wani ɓangare sai kaga kuma ya kama Hatta a karatun ma, wani zai ka kawo shi karatu kana koya mishi yanda zai tada baki da sau, sai kaga kwata-kwata wannan abin shi baya tunaninsa.
Misali da ka kai shi wurin sai ga ya kware.
Saboda in ma ya zama bai samu foundation a kai ba, ko kuma a'a shi ba yi da kwaɗayin wannan abin kansa. Shi kuma ga abin da yake da kwaɗayinsa. To lallai al'umma tana buƙatan wato wakilci a dukkanin ɓangarori na rayuwa. Wajibi ne a samu kowane ɓangare na rayuwa ya zama akwai al'umma ta musulmi da take wakilci. Kuma wannan nassi ne daga Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum. Magana ce ta jihadi. Jihadi ɗaukaka kalmar Allah. Abin nan ƙololuwan addinin musulunci, wa dhirwatu sanamihil jihad. Shine ƙololuwan addinin musulunci, darajar shi shine jihadi, baya tsayuwa sai da jihadi. Amma jihadin na Allah madaukakin sarki ya ce bai kyautu ga muminai gaba ɗayan su kacokan duk su fita su tafi zuwa jihadi.
Kuma gashi wannan aya, wani abin ban sha'awa, Malam Ibrahim, da ka tuna mai shine gashi a cikin suratul Tauba ta sauka, tun daga farkon sura aka fara bara'atun min Allah wa rasulihi qatilul ladina yaƙan mushrikai.
Aka yi ta magana akan bara'a da sauransu, amma duk da haka
Amma duk da aka gama wannan bayanin kuma sai aka ce wa ma kana almu'minuna
liyanfiru kafatan. Kaga dai dole sai an samu wasu da za su samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan tafi Madina, ya fita daga Madina zuwa isar da saƙon musulunci ko jihadi. Yana barin wasu ai, ko yana wakilta Abdullahi ibn Ummi Maktum wani lokacin, Aliyu dan Abi Talib wani lokacin, wani ya ce ka wakilce ni akan waɗannan abubuwa. Wani lokacin kuma a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani hukuncin zai taso ya ce wani je ka aiwatar da kaza. Wagdu ya Unais ila imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Saboda haka ana buƙatan wakilci.
Su kansu ma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai in ka lura ga wasu ma daga cikin su ai ba malamai ba ne, ko a ce ba da ɓangaren ilimi suka shahara ba, irin su Khalid ibn Walid, kaga ɓangaren Ya zaka iya cewa ɓangaren soja kenan su suka Kasuwa, ƙwarai da gaske.
maganan yaƙi. Abdurrahman ibn Auf dan kasuwa. Saboda haka duk akwai irin waɗannan. Zaidu ibn Thabit ya je ya karanci wani harshe daban, wani yare. Saboda haka lallai yana da kyau 'yan uwa su fahimta, da su masu karatun shari'a ɗin da waɗanda suke karatun zamani. Wato in ya zama manufar guda ɗaya ce, to ba za a samu saɓani ba. Ni zan yi karatun shari'a don in nuna musu abin da suke ganin kila ba daidai ba ne, in ɗaura musu don in musu sa musu, wato in yi saitinsu, su yi ƙoƙari su amfanar da al'umma ga wannan abin da suke karanta.
Ma'ana na fahimce ka da wato ya kamata a ce kowa a inda yake ji cewa yana toshe wata kafa ne.
yana toshe Wata kafa ne. Ba wai yana nuna cewa ai wancan abin ba shi da muhimmanci ba.
wancan ba shi da Amfani ba.
Kowanne yana da likulli maqamin maqal.
Gaskiya ne.
Kowane matsayi akwai inda za ka yi.
yana da nashi amfani.
Misali in aka zo abin da ya shafi al'amari na addini da sauransu, to sai a bar mana mu masu shari'a mu yi magana a kai. Idan aka zo abin da ya shafi wancan abu na zamananci, sai su kawo shi, shikenan su yi, sai su kawo mana mu ga to bai ci karo da wata manufa ta shari'a ba, to ga yanda za ku yi shi.
In aka zo wurin da kuma za a iya haɗuwa a aikin haɗin gwiwa, sai a Na'am, to
Yawwa, in za shikenan sai a yi aikin haɗin gwiwa. To kaga wannan zai ba da natija kyakkyawa, kuma alhamdulillah mun ga misalai da yawa irin waɗannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Malam Ibrahim, lallai gashi bayani ya ɗauko daɗi, sai dai kuma gashi mun zo gangara cikin shirin namu, lokaci ya kawo jiki. A 'yan uwanmu matasa, to kun ji dai Irin yadda malam yi mana bayanai masu amfani, masu gamsarwa, wanda muke fatan Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da su, kuma ya ƙara azurta mu da azama da kuma ƙwarin gwiwa wurin wato tsayawa tsayin daka don yi wannan addini namu hidima da kuma al'ummarmu. A ƙarshe muna miƙa godiya zuwa ga bakon namu Malam Ibrahim Imam akan wannan dama da ya bamu da kuma amsa wannan gayyata tamu da ya yi. A ƙarshe, a madadin sauran abokan aiki na, ni da na jagoranci shirin, Ahmad Atiku Awwal, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال شط لجميل.